Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yawa, barkamu da haɗuwa a wannan rana mai albarka, ranar Talata, wadda muke gabatar da karatu a cikin littafin Izziya a wannan masallaci na Bilal bin Rabah a titin 'yan haya kusan asibitin dabbobi a garin Jega. Yau muna Talata ta 24 ga watan Muharram na shekarar hijira 1446, wanda ya daidai da 30 ga watan bakwai na shekara ta 2024. Allah a cikin ikonsa da iyawarsa ya dawo da mu domin ci gaba da wannan karatun da muke yi a cikin littafin Izziya. Har yanzu dai ba mu gushe ba, muna cikin babin tsalki, kuma a ciki za mu tashi. Yau za mu tashi fasli mai bayani akan gusar da najasa. Faslun shine ko? Faslun fi izalatin najasa. Wannan faslin namu na yau fasli ne wanda yake bayani a sha'anin gusar da najasa. In muka ce najasa shine duk abu mai ƙazamta, ko menene. Mun gane, duk ƙazamta abu, ko menene ƙazamin abu, ƙazamta ita ce najasa. Duk abin da ake ba a son ganin shi, ba a son shakarsa, ba a son iskansa, ba a son warinsa, ba a son ɗanɗanonsa, to shine najasa. Wannan a lugha ke. A istilahi suna cewa sifa hukumiyya tujib limawsufiha man istibahati salat wa nahwiha. Abinda ake kira najasa shine sifa wadda mutum yake sifantuwa da ita, wani yanayi da kake shiga. To in ka shiga wannan yanayi, to ba yadda za a ce za ka yi ibada cikin wannan yanayi. Kamar ce ka yi kashi ko ka yi fitsari ko sun shafi jikinka ko suturarka ko wurin da za ka yi ibadarka. Kaga wannan yanayi ne wanda ka sifantu da shi, ba yadda zai baka damar ka yi ibada, sai dai in ka gusar da wannan abu ɗin. Wannan shine. Malam ya ce tajibu izalatun najasa, ya wajaba gusar da najasa an saubil musalli, daga suturar mai sallah. Tufafinka kai mai sallah dole su kasance cewa babu najasa a gare su. Sutura, riga da wando da shakwara da duk suturar da kake saye da ita ne, dole ya kasance ba su da najasa. To in suna da, menene wajibi gare ka? Ka gusar da ita. An saubil musalli wa badani, haka ma jikinsa idan akwai najasa, wajibinsa ne ya gusar da najasa a jikinsa. In muka ce jiki, tun daga kai har ƙafa, duka jikinka in akwai najasa a ciki, da Allah ya cire ta. Shine izalatun najasa, a cire najasa, a gusar da ita, a yi nesa da ita. Mun gane ko? Wa makane, haka ma wurin da zaka sallah, shi ma dole ya kasance babu najasa a wurin. Amma yanzu ba wurin sallah ba ne masallaci, yanzu akwai najasa a nan? Babu. In ma akwai sai mu gusa tukuna lokacin sai mu yi sallah. To haka wanda ba a masallaci yake sallah ba, kamar wanda yake sallah wurin zama ko kasuwar shi ko wurin aikinsa, to in akwai najasa, to sai ya gusar da najasar kamin ya yi sallah. Idan ya gusar, to a lokacin sai ya je ya sallah shi. Mun gane? Wa huwa ma tamasuhu a'dha'u, shine abin da ake ce ma makano, wuri, shine duk wurin da gabanka zai taba. In zaka taka, kafa zai taka. In kuma zaka duka, kaga hannu zai taba ko kuma gwiwa za ta taba, kuma fuskar ka tunda za ka yi sujjada, kaga fuska za ta taba ko. To wannan wurin duka tabbatar da cewa ka gusar da najasa daga wannan wuri. Iza kana zakiran laha, idan mutum ya tuna, qadiran ala izalatiha, kuma yana da ikon iya gusar da ita. In ka tuna, to sai ka gusar. In baka tuna ba haka yi sallah, to lokacin da ka tuna sai ka mai da sallah. In kuma baka iya gusar da ita saboda yawanta, to kai ka gusar da kanka kai.
Ta yaya? Ka je inda babu najasa sai ka yi sallah. Ga wuri najasa, duk taki ne, duk ruwan kwata ne, duk mene ne, za ka iya gusarwa ka yi sallah. Ka je dai gaba inda babu irin wannan sai ka yi ibadarka. Mun gane ko? Bilma'il mutlaq, ita kuma najasa ana gusar da ita ne da ruwa mai tsarki sake, wanda ake ce ma alma'ul mutlaq, ruwa kawai. Kaga kenan banda ruwan fura ko banda barau-barau, banda ruwan kunu, banda ruwan madara, banda ruwan coca-cola, banda ruwan mai, banda ko menene, duk abin da za a ce gashi to banda shi. Mun gane? Ruwa kawai mutlaq wanda za a ce mishi ruwa, wannan da shi ake gusar da ita najasa. To ina ake samun ruwa al-mutlaq? Kamar ruwan sama, kamar yadda muka ce, ruwan sama da ruwan rijiya da ruwan kududdufi da ruwan marmaro da ruwan gulabe, duka waɗannan ruwa ne masu tsarki. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wa yunazzilu alaikum minas sama ma'an liyutahhirakum bih. Allah yana saukar da ruwa gare ku daga sama domin me? Domin ya tsalkake ku da su. Ashe kaga ruwan da ake tsalkakewa ruwan sama da wanda suka yi kama da su, kamar ruwan ƙasa, ruwan da ake fitarwa a marmaro, a rijiya, a kududdufi, duka irin waɗannan ruwa duka masu tsarki ne kuma masu tsalkakewa, in dai suna akan yanayinsu na asali, wani abu bai canza su ba, kuma abin da ya canza ya kasance ba abin da yake min karariki ba ne a matabbacinsa. A lokacin ake cewa to sai a kusa. Wannan da ruwa ake kusar da kowace najasa, wannan shi a gane. Amma akwai najasar da ko ba da ruwa ba ana iya gusar da ita, kamar me? Kamar takalminka ya shafi kashi ko ya shafi wani abu. To kaga wannan ana iya yi da ƙasa. Mun san ƙasa ko? Sai ka goge, ka goge, ka goge, ka goge. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza wata'a ahadukum bina alaihi al'aza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna turaba lahu tahur. Tsalkinsa shine ƙasa, wato kasa ka goge, ka goge, ka goge, wannan shine tsalkinsa. Haka ma ya tabbata a sha'anin mace ita ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bi yutahhiruhu ma ba'dahu. Mace wadda take ne, mace wadda take hijabinta yana jan ƙasa, yana jan ƙasa, to menene hukuncin ta ita? Eh, yutahhiruhu ma ba'dahu. In tana ja nan ta ja inda ba tsarki, in ta je wurin da ba tsarki ya wanke shi, to shikenan yawon, shikenan yawon. Mun gane? To wannan shine wancan galiban kenan da ruwa ake, amma akwai abin da ko ba ruwa ba shi zai mai da shi tsarki, kamar yadda muka ba da misali da takalmi da kuma me, hijabin mace. To kaga duk ruwa suna zama tsalki gare su, su waɗannan ababe dukansu. Na sai menene? Eh, faslun ko? Sai fasali ko ba fasali ba? Mun ƙare wancan ko?
قادر على إزالة الماء المطلق ولو أزالها بغيره صلى لم تصح صلاته.
Na'am, walau azalaha bi ghairihi, da ya kusar da najasa ba da ruwa mai tsarki ba, lam tasai wa sallah, kuma yi sallah, to da sallah bata inganta ba. Wannan shine muka ce al'aghlab. Otherwise, Annabi sallallahu alaihi wasallam ai yayi sallah ko? Bayan yana sallah sai Jibril ya zo ya gaya masa cewa takalminsa akwai najasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai ya cire ya mai da su hagu gare shi. Akwai suka gani su ma suka ciccire nasu duka domin tsananin koyi da biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya na gan kowa ya cire takalmin? Sai su ma suka ce mun ga ka cire ne ya Rasulullah. Sai ya gaya masu cewa ai Jibril ne ya gaya masu cewa takalminsa akwai najasa, saboda haka ya cire. To kaga sai su ma sai ya ce ai su ba sai sun cire ba, saboda su ba lalle akwai najasa a takalminsu. Mun gane ko? To wannan shi ne. Faslun.
Fima yu'fa anhu minan najasat shine fasalin mu ko? Shine wannan fasli, sabon fasli. Kaji ba gani. Shine ko? Yawa, saboda na ɗan yi hoton shi. Na ɗan yi hoton shi. Faslun wa ma yu'fa anhu minan najasat. Wannan fasali yana gaya mana menene aka yi rangwame na najasa. Najasa wadda aka yi rangwame, da mun ce za a gusar da ita ko? To akwai wadda baka iya gusar da ita. Ta yi yawa kuma tana samun jikinka ko suturarka ko wurin sallarka akai-akai. To a za a yi da ita? To akwai nau'in najasa wanda aka yi rangwame a kansa. Kuma malamai sun yi bayanin kimar rangwame, kawai dai sun saba wa junansu, kowa da yadda ya faɗi yawan abin da ya kamata a ce shine aka yi rangwame. Wani ya yawaita, wani ya takaita, wani ma ya ce san san ba a yi rangwame ba. Ko yaya najasa take sai an gusar da ita.
Kamin wannan fasali akwai ɗan sauran karatu.
Menene shi?
وإذا سقط على المصلي في الصلاة نجاسة بطل الصلاة.
Wa iza saqata anil musalli najasa, idan najasa ta faɗo ga mai sallah ko ga suturarsa ko ga jikinsa, kuma la ya ce batala salatuhu, sallar shi ta bashi. Idan sutura ta faɗo, wani kashi kawai kawai gana sallah, kila kamar irin nan waje kake sallah, kawai akwai kwata, mai mashin ya zo ko mota ko wani abu, kawai sai fab sai ga jikinka, najasa ce, sallar ka ta ɓaci. Ko yaro kawai ya buga kwata sai ga jikinka, sallar ka ta ɓaci. Ko ya yi jifa kawai sai abun ya watso maka, to sallar mutum ta ɓaci inda najasa ne, sallah ta ɓaci. To in ta ɓaci me za a yi? Sai ya je ya wanke najasar ya dawo ya sallar shi, amma alwalar shi bata lalace ba, saboda najasar waje ba ta kare me ba ta kare alwala. Kawai je ya kusa da najasa ya zo ya sake sallar shi. Wannan shine hukunci.
وكذلك إذا ذكر وكذلك إذا ذكر هو في الصلاة.
Eh. Wa kadhalika idza zakara huwa fi salah, haka abun yake idan mutum ya tuna kuma yana cikin sallah.
أن بثوبه أو بدنه
Anna bi sawbihi aw badnihi aw makanihi najasa, ya tuna cewa ai a jikinsa akwai najasa, ko ya tuna cewa a wurin da yake sallah akwai najasa, ko ya tuna cewa a suturar da take saye a jikinsa akwai najasa, to shi ma sallah hukuncin ɗaya, hukuncin sallah ya ɓaci, sallar ta ɓaci.
أو مكانه
Kawai je ya kusa sai ya dawo, sai ya ci gaba da sallar shi. Na'am.
وإذا كان المكان نجسا وجعل عليه ساترا طاهرا.
Fa'iza kana makanahu najasa, in ya kasance wurin da yake sallah akwai najasa, wa ja'ala, sai ya sanya alaihi satiran, ya sanya wani abun sutura, wata abu mai sitirta wannan abu, bahiran, wanda yake mai tsalki ne,
طاهرا كثيفا.
Kasifan, kuma mai kauri, bi musallasa, ai sakhina, mai kauri sosai. To jaza salata alaihi mutlaqan, sallah ta halatta kai tsaye, wato ko kana da lafiya ko ka baka da lafiya, ya halatta ayi sallah da shi. Ta halatta ga mai lafiya, ta halatta ga wanda bai da lafiya, shi ake ne da mutlaqan. Yanzu kamar irin wannan kafin wurin yana da, duk da wannan yana absorbing na najasa, akwai shimfiɗinmu na da irin tabarma haka ko? Sannan bayan tabarma akwai wata shimfiɗa mai kauri kaurin gaske, ko da karan dawa ake yin ta, ta fi tabarma mai kaurin da ita ba tsaye take koyo shi in kan lura ba ta naduwa. To aka zo aka lulluba, ko wani bargo mai ƙarfi inda najasa take aka lulluba, ko gado kai aka ɗora shi a wurin, irin gadon kara-karan, ko aka kwasu kara aka ɗaɗɗora, ko tamfal aka ɗan ɗora, ko wani abu mai ƙarfi dai, to mutum ya yi sallah, to sallar shi ta yi. Sawa'un ko yana da uzurin rashin lafiya ko a lafiya lau yake, sallar shi ta yi. In dai tana ba ta absorbing yana yi, in abun bai laso ya taho gashi gashi ya fito maka, to kaga an yi biyu ka lalata ta, sannan ta kwasu najasa. To in kana da leda, yau ga wani abu leda, leda uwa uba ita kenan, ita ba ta abu bai fitowa ko kusa, sai ka yi sallar ka yadda kake so, sai ka yi sallar. Mun gane?
للمريض والصحيح.
Shine yake cewa lil marid, ani lil marid was sahih, ko yana da lafiya ko ba da lafiya, in yi sallah ta yi, shine mutlaqan, kowa na iya yi ma'ana.
Alama rajahu Ibn Yunus, akan abunda Ibn Yunus ya rajjaha da shi. To wannan kai bayyane yake ai, bai ɗaukar tawili wannan, saboda ba a cewa kayi sallah akan najasa, ko ba haka ba? Tunda ka lulluɓe ta da abinda kuma bai iya fitowa da ita. Faslun, wannan sabon fasli. Yu'fa ma yu'fa anin najasa minan najasat, abinda aka yi afuwa na najasa. Eh, kake damu da wannan. Yu'fa an yasira dami mutlaqan, an yi rangwame ga jini ɗan kaɗan kowane iri ne, shine mutlaqan. A'a ne abinda yake nufi, sawa'un kana damu haidin, shin jinin haila ne, aw nifasin, ko jinin biki ne, aw maita, ko jinin mataccen abu ne. To an yi rangwame inda yasirar dam ne, jini ne ɗan kaɗan, an yi rangwame a kansa. Ra'ahu fi salati aw kharijaha, jinin nan ka gane shi cikin sallah, kana sallah sai ka lura ai ga jini ga jikina, to inda ya kaɗan ne an yi rangwame. Aw kharijaha, ko ka fita sallah kana waje, a wajen sallah sai ka ga jini, inda ɗan kaɗan ne. Min jasadihi aw ghairi, ka gan shi ne a jikinka ko a suturarka ko a wurin da ka yi sallah ka gane shi. To duk inda ka gane shi, in dai kaɗan na ne, to an yi rangwame, saboda shari'a musulunci ta tattara ne akan sauƙi da kuma rangwame. Mun gane ko? Sauƙi inda Allah ya ce yuridu bikum al-yusr wala yuridu bikum, yuridu Allah bikum al-yusr wala yuridu bikum al-usr. Allah yana son sauƙi gare ku, Allah baya son wuya gare ku. Sannan Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj, Allah bai sanya muku kunci, wuya a cikin addinin musulunci ba. So akan haka addinin musulunci dukansa ya tsayu ne akan sauƙi ba akan tsanani ba, kuma ya tsayu ne akan raf'ul haraj, cire wuya da tsanani ga al'umma, kuma a bisa ƙa'idodin da suke cewa al-mushaqqa tajlibu at-taysir, ko kuma wata ƙa'ida take cewa ma baqa idza baqa al-amru ittasa, ko kuma ƙa'idar take cewa umumul balwa yujibu tahfif, da dai ƙa'idodi da dama-dama irin ad-darurat tubihul mahzurat. Wannan ya bari abubuwa in suka tsananta to sauƙi yana shiga a cikin su, da kuma ƙa'idodin at-takalif bi hasbil was bi hasbil wis, haka takalifi yake. Saboda haka in dai abu ɗan kaɗan ne an yi rangwame gare shi, musamman ƙa'ida kuma ma la yumkinul ihtirazu minhu, abinda ba yadda za a yi rayuwa ta iya raba kanta da shi, kamar kuje ya kwanta bisa kashi ya taso ya hau jikinka ko suturarka, ba ka iya kare kanka, ba ka iya. Saboda haka da abu ɗan kaɗan an yi rangwame a kan shi. Wa yasiril qai'i, haka kurji, ruwan kurji ɗan kaɗan an yi rangwame gare shi. Wasadid, ko kuma kurjin da yake shi da jinin da ruwan haɗe suke yanzu, da ida rubiya duka ya zama ruwan ba, yana kan hanyar rubiya duka duka ya zama farin ruwa, to duk an yi rangwame. Mun gane. Wal yasiru, to abinda ake nufi da an yasirin dami ɗin nan da ya ce abu kaɗan na jini an yi rangwame, to abinda ake nufi da shi ma duna dirham, abinda bai kai dirhami ba shine aka yi rangwame da shi, kuɗin dirhami irin kwabon da. Mun gane. Ko kuma ya ce wal muradi bi dirham, abinda ake nufi da dirhami albaghali, shine na alfadari, irin tabo yana nan tambon halitta ga jaki yana nan ga alfadari. Mun gane shi ko? Tambon jikinsa. To in dai abun bai wuce wannan zagayen ba, to babu damuwa. Da abin da za ka yi ka je ka yi harka. An yi ma rangwame ma'ana. Mun san kwabon da mu da ƙarfin tsiya an ɓadda kwabo, an ɓadda sule, an ɓadda sisi, an ɓadda taro. Duka kadiba Nijar duk tana da irin waɗannan kuɗaɗe. Kowace ƙasa suna da ƙananan kuɗi, har Saudiya, har Amerika suna da ƙananan kuɗi, amma mu da ƙarfi an yadda ƙananan kuɗi.
An jefar da su ko ba su ba aikinsu, sai dai naira. To ina kuɗi za su daraja? Inda an baka fara da ƙarami ka fara da babba, ai kaga dole abubuwa su darajar su ta zautare, tunda baka da ƙarami, komai babba ne. To wannan shine ne misali ne kawai irin wanda malam ya bamu. To sai samu kalima muna da kuɗin kawai ɓadda su haka. Muna da su duk wannan kuɗin da kwabo da ɗari da sisi da taro da sule duk akwai su. Kowane da ƴar dalan nan ma ai an yi ta daɗe, duk akwai su. Amma haka duk an fidda su duka, babu ko ɗaya yanzu, ikon Allah. To wannan shine. To in dai bai wuce haka ba, mun gane ai ad-da'iratu allati takunu bi batin zira, shine da'irar take kasancewa a cikin zira'i min al-baghal na al-fadri. Wa an asarar dummal, sannan kuma an yi rangwame daga asarar dummal. Menene asarar dummal? Abin da yake fitowa daga cikin maruru, kurjin jiki. Eh? Wane? Maruru, ka san maruru ko? Dummal irin abin da yake haushi ya fashi. Kurji na jiki wanda yake ruwa da ba injori. Kurji ne yake fitowa sai ya bororo, sai ya fashi. Galibin yakan fito ko ga hamuta ko ga jiki dai yakan fito haka da kanshi. Ko su gudiya aka ce mai ko kun gudiya ko wani abu kamar haka. Sai ya fito ko ga kaluluwa yana fitowa sai ya fashi. Da irin wannan kurajen duka manya masu ruwan nan. To su ma an yi rangwame daga ruwan da suke fitarwa. Duka an yi rangwame. Izalan yun idan ba a tace shi ba, kagan an tace shi kenan, ai lam yu'sar, ba a tace shi ba. In an tace shi kenan, aka sa kaɗa, aka sa wani magani aka rufe shi kenan, za a ga ya daina fitowa. Amma an ba a tace shi ba, za a koyo shi yana fitowa, koyo shi yana fitowa. Yasa wani lokaci in bai fitowa da yawa sai a ce a yi sakiya in ga hannu ne ko ɗan kakare, kaga shi ma yana irin wannan, yana fitowa kaɗan. Sai a ce a je a fashe shi kawai a yanke shi ya fi. Mun gane? Wa an damil baragis, sannan an yi rangwame daga jinin baragis, kazunzumi. An yi rangwame. Tunda da kaga yadda ake kwanciya duk tare da wannan tsutsotsin ake kwantuwa, wannan kwarin. A gadajen mutane, a shimfiɗin mutane, ba siminti ne, daɓe ne ake malam. Kusun su fito, kusa ya fito, ga zunzumi ya fito, kwari su fito, ƙiya su fito, duka a cikin ɗaki, a jikin mutane kuma. Kowane ka kwanta ga shi ga ka tashi ka taushe wannan ya fashe ya yi jini a jikin ko a suturan. Kai mutanen da sun yi fama, an yi fama. Duk da mu kan mu riske wannan, mu kan mu riske wannan lokaci. Lokacin ga zunzumi, lokacin ƙeya, lokacin wane ne, kwarkwata duka an riske shi. Akwai su da bayan Allah ya kawo ni'imomin nan da kuke gani, komai aka share sai dai kawai irin wannan ɗakunan kuma ko ƙauyen yanzu sun gyaggyara, komai an gyaggyara. Ba kasafai, kai ni na ma dai jin mutum ga zuzumi dai in ba irin karatu ba, ka ma dai daina jin sai wuri mai nisa kawai. Ba a rasa shi, yana nan tunda halitta ne. Ba zai mutu duka ba. Amma maganin ƙwari ya yi aiki sosai wajen kakkashe wasu ƙwari da damun gaske. Wa tsinil matar, haka ma laka ruwa, kamar yanzu muke lokacin ruwa ko, ai za ka yi ta tattaka cako ko mashin ya zo pap ya kwatsa ma cako, ko mutum ya buga cako, ko ya yi mene, to irin wannan cakon da ɗan kaɗan duka an yi rangwame a kansa. Saboda bai yiwa ka hana kanka irin wannan cako-cakon, duk da ana ƙoƙarin muna tituna ko, da ma akwai inda babu titi, ai ƙananan hanyoyi duka cako ne. Yanzu ka bi wani hanya a cikin garin nan za a ga ba ta biyuwa ma gari. Kai kana gani yanzu ruwan ga sun bushe ko ga ƙasa ta bushe, yanzu a wani wuri yanzu yake daɗe daɗe. Ruwan yanzu suke raye, ba su bushe ba su sha ba ma suna nan, sai ga kamar yau aka yi ruwa. Kai ko kasuwa ma aka take jima ta jima, da daɗe ruwanta ba su ƙare ba. Kana ganin a waje ya bushe sai ka shiga kasuwa sai a ga ruwa. Kana mamaki, kuma duk wanda an kai ne shekaran jiya su ne amma ba su bushewa da wuri. To duk wannan an yi rangwame ga abin da yake samun matafiyi, an yi rangwame. Wa in kanatil azira fihi, ko da akwai kazanta a cikin sa, an yi rangwame. Illa an takuna najasa, sai in najasa ta kasance ghaliba, ita ta rinjaya, wannan babu rangwame. Idan najasa ta rinjaya a wuri, to wannan in ka fito ka wanki. Mun gane? Ba a yi rangwame ba, shi wankewa ake.
Aw yakunu laha ainun qa'ima, ko kuma najasar da ta haɗu da ruwa, ashe tana da nata wuri, wurin da take bubbugo najasar, ko da ruwan ko babu ruwan, sai ruwan ya zo ya same ta. To in tana da ramin ta najasar, irin ramin da ake ruwan kwata na gida suna shiga ko gebe mazurara, a shiga in take fitowa. To in tana da irin wannan, shi ma wankewa ake, gusar da najasa ake. Me dalili? Tana da ainihin ƙa'ima, tana da wurin take fitowa, ko da ruwan ko ba ruwan ita za ta fito. Ruwan ne suka fito suka gaure, to wannan gusar da najasa ake yi, ba za a bashi. Mun gane ko? Wannan shine ababen da aka yi rangwame a kansu. Su ne ababen da aka yi mi? Rangwame a kansu. Mu tafi ko? Sai ina ne? Eh?
Sabon fasali.
Hanya bai yawa ba.
Lokaci ya ci.
Mu bar shi haka, mu bar shi haka. Eh, tunda sabo ne, mu bar shi haka.
Sabon
Mu bar shi haka kawai.
A yi mai karatun kai ne.
Yawwa. To da yake lokaci ya riga ya yi, a nan zo muka zo ƙarshen wannan karatun namu na yau. Sai wani lokacin Allah mai kowa mai komi ya nuna muna, sai mu ɗaura a sabon fasali. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.